Jajircewa akan yi wa al'umma hidima da ɓangaren taimakon al'umma suna daga cikin dalilan da kan sa ƙungiyoyi ko kamfanoni su karrama wasu daga cikin al'umma. Kamar yadda ya faru da Alhaji Usman Ibrahim Jumare a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 16 na watan 8 shekara ta 2026. Wata jajirtaccen gidauniya mai suna Bintaliya First Foundation suka karrama Alhaji Usman Ibrahim Jumare a matsayinsa na ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan kasuwan da suka ba da gudunmawa wurin taimakon al'umma a ƙasar mu Najeriya. Wannan taro ya samu halartar al'umma da dama bayan an gudanar da jawabai daban-daban daga ɓangarori daban-daban, an ci, an sha, an yi hani'an. Daga nan ne muka yi nasarar keɓe Alhaji Usman Ibrahim Jumare, inda muka ji ta bakinsa musamman game da wannan karamci da aka yi masa.
Usman Ibrahim Jumare, na yi murna ƙwarai, na yi farin ciki. Abin da ya bani sha shine a yi recognizing ɗinka a cikin duniya, a nuna wani alkhairi da kai wanda ba kai ka faɗa ba kuma baka sani ba, a yi maka haka.
To, duba da cewa mutane da dama sun taru, musamman ɓangaren yan uwa da abokan arziki wanda suka ɗauko wurin wannan taro, me za ka faɗa musu?
Muna musu fatan alheri da godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode.
Jajircewa na ɗaya daga cikin dalilan da ke sawa a karrama mutum. Me za ka faɗa ma sauran al'umma na koyi da irin wannan kyawawan aikin da ke sa a kira mutum a karrama shi?
Haƙuri da kyakkyawan niyyar taimaka ma al'umma.
Ɓangaren ita hajiya da aka karrama, me za ka faɗa?
Allah ya saka mata da alkhairi.
To, daga nan ne kuma muka ji ta bakin ɓangaren iyalai na Alhaji Usman Jumare.
Sunana Amina Usman Jumare.
Menene alaƙar ki da Usman?
Mijina ne.
To, gashi cikin ikon Allah ya yau an karrama shi. Ya saba karrama shi, amma ya kike ji?
Na yi farin ciki sosai matuƙa. Na yi farin ciki sosai. Ba zan ma iya misalta jin daɗin da na yi ba. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa a ƙara bashi.
Sunana Jamariya Usman Jumare.
Menene alaƙar ki da shi wanda aka karrama?
Mai gidana ne.
Cikin ikon Allah dai gashi duk da kyawawan aiki kan sa a karrama mutum. Ya kike ji game da wannan karamci da aka yi?
Gaskiya ina jin daɗi, ina daɗin da nake ji ma ba zan iya bayyanawa ba gaskiya. Mun ji daɗi, mun gode sosai. Saboda halin mutum ke sawa a karrama shi da kyakkyawan ɗabi'unsa da mutane da sauransu. Muna murna, muna murna, mun gode, Allah saka da alheri.
Sunana Bilkisu Usman Jumare.
Menene alaƙar ki da Usman Jumare?
Mahaifina ne.
To, gashi na ga dariya ya cika fuskar ki, wanda ya nuna farin cikin da yake a yau, amma ki bayyana wa masu kallo da saurari irin farin cikin da yake musamman game da wannan karamci da aka
To, muna farin ciki saboda wannan ma ƙarin nasara ne. Muna alfahari da shi saboda shi abin alfahari ne.
Sunana Maimuna Usman Jumare.
To, menene alaƙar ki da shi Usman Jumare?
Babana ne, kuma shine babban abokina.
Shi ne babanki ko abokin ki? To, gashi an karrama shi.
Sosai ma.
Me za ki faɗa game da
Shine wannan best friend ina sosai.
To, me za ki faɗa game da wannan karamcin da aka mai?
Na ji daɗi sosai, ba zan ma iya gayan daɗin da na ji a zuciyana ba.
Sunana Idris Usman Jumare.
To, Malam Idrisa, menene alaƙar ka da shi wanda aka karrama?
Babana ne.
To, ya kake ji duk da na ga dariya a fuskar ki, amma ya
Ba suna faɗa ba, ina cikin farin ciki, mun yi matuƙar murna tunda duk gashi duk mun zo ga baki ɗayan mu. Muna matuƙar farin
Bangaren 'yan uwa da abokanan arziki da suka halarci wannan taro na bada karamci ba a bar su a baya ba, domin sun tofa albarkacin bakinsu musamman game da karramawan da aka yi wa Alhaji Usman Jumare.
Sunana Abubakar Abdullahi Goron Namaye, Sardaunan Goron Namaye Talban Maradun. Gaskiya ai ita Gimbiya Sayyida Hajiya Hamid Harun, gaskiya ba abin da mu ce mata sai dai godiya ga Ubangiji. Allah ya kara mata lafiya da kariya. Tana taimakon al'umma, tana taimakon addini, tana taimakon yara na duka suna makarantar. Iyalinmu da suka je ba abin da bata ba su ba. Yara na duka ba wanda bai samu award ba. Yaranmu suna jin turanci kai ka ce dai da makarantu irin na GRA. So ba abin da zamu ce mata illa Allah ya mata albarka da arzikinta, kuma Allah ya buɗe mata kofan arziki baki ɗaya.
Bangaren shi Aminin ka ba?
Shi Alhaji Usman Jumare shi ma kusan dukkan wajja ce, mutumin jama'a ne, mai son mutane ne, kuma ka san sayyidul qaumi kadimu, wanda ke shugabantar mutane shine wanda ke musu ɗawainiya. To bawan Allah ne mai hidimta mutane, ita ma baiwa Allah ce mai hidimta mutane.
Muhammad Mahe.
To, kana ɗaya daga cikin wanda ka halarci wannan wurin ɗakin taro da aka karrama Usman Jumare, menene alaƙar ka da shi?
Eh, shi Alhaji Usman Jumare amini na ne, abokina ne, kuma na zo in taya shi murna da wannan Karramawa da aka yi mashi.
To, wani fatan alkhairi za ka yi?
Ina mashi fatan alkhairi, kuma kyakkyawan halayensa ne ya sanya aka bashi. Muna fata ya ci gaba da kyakkyawan halaye kamar da ya saba.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugabar wannan gidauniya na Bintaliya Force Foundation, Hajiya Fatima Hamidu Haruna. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki ne musamman game da wannan taro da suka shirya kuma aka gama lafiya.
Sunana Binta Hamidu Haruna, diyar marigayi Alhaji Hamidu Haruna, diyar kuma Aishatu Madubu. Yanzu taronmu da muka yi, mun yi taro ne na 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa da suka daɗe suna kasuwanci, kuma da muka ga ya dace mu karrama su, kuma ya jinjina sauran wa'insu 'yan kasuwa wanda suke ƙoƙarin tasowa a yanzu, domin wa'innan su kamar role model ne a wajen wa'innan, saboda cewa su san mahimmancin kasuwanci, saboda mu ma iyayenmu sun yi kasuwanci nan, a wajensu muka gada mu ma kanmu. To alhamdulillahi, yanzu muna ƙoƙarin mu yi awakening kasuwanci a ko'ina da yake ƙoƙarin taɓarɓarewa a ƙasar Najeriya baki ɗaya, saboda muna fata gwamnati ta juyo hankalinta akan 'yan kasuwa, ta dubi matsalolinsu da halin da suke ciki, kuma ta taimaka musu, kuma ta ƙara himma akan farfaɗo da 'yan ƙananan 'yan kasuwa da wanda ma ba su fara yi ba, a farfaɗo da su, domin in kowa ya tashi da ƙafansa ya kama sana'a, to waɗansu matsalolin ma za su ragu.
To ai dama masu iya magana kan ce yaba kyauta tukwici. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.